Kan karatunsa da ya sa na al-musannaf na Abubakar bin Abi Shaiba. Abin da yasa zan yi gyaran saboda kira-kira da 'yan uwa suka akan ai tambihi, na biyu kuma da bayanin da yi akan cewa in an yi gyara ya halatta, ya ba da dama za a iya zuwa mutum ya koda a shafinsa ne zai gani. A dangane da ilimin hadisi, shi ilimin hadisi ba ƙarya ba ne, kuma dole sai an je an yi talaqqi a wajen afwahil mashayikh. Wa inna ma shi ilimin hadisi wa inna ma tutalaqqa min afwahil mashayikh. Ana karɓar ilimin hadisi ne a bakunan malamai, ba a takardu ba. Saboda haka dole sai an je an koya kuma sai an iya. To akwai lafazin da mutum da ya zo ya furta shi a gidan ilimin hadisi za a gane bai da alaka da ilimin hadisi, wa inna ma kawai yana karantawa ne a littafi. Domin duk mutumin da ya je karatu ko da na albaikuniya ne a wajen malamin hadisi, to ya taɓa jin sunan Arrama Hurmuzi, domin zai kawo masa in yana bayani game da maratib na abu littafan da ya kamata a ce wajibi ne ɗalibin ilimi sai ya kula da su.
A'udhu billahi, bismillah, sallallahu alaihi karim, ba assalamu alaikum warahmatullah. Wannan bawa Allah ban san shi, ban taɓa ganin sa ba. Ina roƙon Allah saka mishi da alkhairi bisa ga gyararraki da na ga ya fitar. Kusan bidiyon ya kai minti 10, kuma ya ce a taƙaice ne saboda yanayin lokaci. Ni a mahangata, shi Jamilu Waziri Bauchi ba wai maganan a masa gyara ba ne fa akan karatun kansa, a'a, a koya masa karatun ne kamata. Matukan da ka zo karanta al-musannaf a ce kuma ba za ka iya kiran sunan malaman hadisi ba, ba za ka iya karanta baiti na manzumatul baikuniya daidai ba, ba za ka iya karanta sunan littafi daidai ba, to dan Allah ta ya za ka koyar mutane? Ka ɓata ka ɓatar kenan ko mene? Bayan da ra'ayi mutum a ce ba zai iya karanta littafi daidai ba, sunan littafi ba zai faɗa daidai ba, sunan malami ba zai iya karanta, a wajen yake koyon karanta sunan. Sannan kuma baiti na manzumatul baiquniya, wanda matin ne wanda ƙaramin matin a ɓangaren da mu ce wato ilimi na matsalawul hadith, a ce ba zai iya karanta baiti ba, yana ɓatawa, kuma zo a ce ana masa gyararraki. A'a, a koya masa karatu ne shine abin da ya kamata. Idan shi ya yi girman kai, an tunasar da shi cewa littafin nan cewa ya kamata a ce karatunka ba irin wannan karatun ba da aka kawo kan littafin nan, ya ƙi yadda. To ku kuma masu gyara, dan me za ku zo ku ce kuna masa gyara? Wallahi kuma makaranta shine adalci. Idan baka ba ya bata, zai batar da al'umma. Kuma shi abin da ya yaudari Jamilu Waziri da bai gane ba shine wayannan mutanen da suke ayyada shi, suke karfa, suna kabbara in ya zagi wani ko ya ci mutuncin wani. Ba laifi ba ne ka faɗi magana, duk wanda ya ba daidai ba ka yi magana a kansa, amma salon cin mutunci da ka ɗauka shine babban abin da yake ganin mutane su kuma dama sun fi son duk wanda zai ci mutuncin wani, ya zagi wani, to suna bayan irin waɗannan mutanen ne. Sorry to say, ɗazu na ga wani yana maganan cewa Jamilu Waziri bai yi karatu a wajen Malam Idris ba, ko kuma ba ɗalibinsa ba ne irin na wato talaƙi ya karɓa daga wajensa ba, sai dai a ce kawai a irin social media ko kuma wani karatu dai da ba wai yana abin nan ɗinsa ba. Tsakanin da Allah, ku lokacin da Jamilu Waziri yake zagin yan izala, dan baran ce yana raddi ba, raddi na hikima na ilimi ake zagin yan izala ko yan ɗariƙa, kowa ya ba daidai ba, ba laifi ka yi magana kansa. Amma shi zagin da yake, ai ƙarfafa shi kuke, har kuna ce masa magajin dakta. Me yasa aka bashi majalisi yake koyarwa a masallacin dakta? Ɗalibinsa ne. Kuma duk abin da Jamilu Waziri yake ya isa abin da dakta ya Allah ji rai, wallahi bai sai abin da Dakta Idris ya yi ba na cin mutuncin mutane. Ba wanda zai shiga gonan Malam Idris, Malam Idris bai ya galgala shi da cin mutunci ba, babu shi. Saboda haka abin da Jamilu Waziri yake haka daman turban majalisin Dutsen Tanshi ya tafi akai ma galibi galibi akai ya tafi. Duk wanda ya kuskure a biyo a ci mutuncinsa, dan galibi ba gyara ba ne, cin mutunci ne kawai. Saboda haka waɗannan zugashin da ake ko ana ayyada shi ya jawo yake irin wannan abubuwan. Amma wallahi a gaskiyan magana, ni da a ce shi Jamilu Waziri lokacin da Dr. Jalo Jalingo ya masa wannan rubutun, da Allah sa bai ce ufan ba, ya shiru, ya koma makaranta ya koyi littafin nan, ya koyi ilimin nan, ya fi masa alkhairi sama da yanzu abin da yake, domin ka riga ka baza kolin wato tsaraicinka a kasuwa ne, ka riga ka bayyana kanka ne, an gane mustawanka, waɗanda ba su gane ba sun gane, an gane cewa kai baka san komai, baka san ma baka sani ba tukun. Amma ka ɗauki kanka kana ganin cewa duk komai kai da ka iya, kai ka ce shi a haɓa bi kulli shay'in, wanda siffa ce ta Allah, ma yana ganin komai zai iya. Yana ce ma duk littafin da ba a karanta shi sai ya karanta. To a ina karanta? In ba a karanta ko ba a karanta, ta ina ka san littafin ma?
Kuma gashi baka iya karanta sunan littafi, baka iya karanta sunan malaman ba, ballantana kuma abin da ya shafi na ilimin ba. Amma da haka ga wasu, saboda ba san ma mai duniyar ilimin yake ciki ba, suna shiga suna comment, suna ayyada shi, suna waye. Shi yana ganin wannan shine cinyewa. Kana baza kanka ne, Jamilu Waziri. Wala kana gwada kanka kai baka san ma komai na ilimi ba ne. Kuma maganar ilimin mastalahul hadith baka san komai a ciki ba, baka da ilimin hadisi ko kaɗan. Ka cire, ka daina kawo wannan damuwan ma, ka je ka tsaya can a can na hawunka da kake da larabci da kake ganin kana dan harkar online ko wane ya fi muka sauƙi. Amma ilimin hadith baka da komai, ilimin hadith baka da shi. Inda ilimin hadithi ne baka da komai. Saboda kana baza kanka ne. Allah ta'ala ya samu dace, Allah ya ganar da mu.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.